To daga cikin ibadun da za ka yi a ɓoye ka ci nasara, mutane ba su san ka ci nasarar duniya da lahira ba, kuma su rasa yadda aka yi ka ci nasarar, sallan dare tana ciki. Saboda mutane duk bacci suke, duk sun rafkana, duk sun ɓuya. Duk wanda kaga ya fito a duhun dare, to Allah ne ya gayyato shi. Allah ne ke zaɓa ya meeting da wasu mutane a lokaci keɓantaccen lokacin da ba kowa ke iyawa ba. Da haka ka yi ƙoƙari ya zamto kana sallan dare. Wallahi alkhairin da zaka samu sai ka zo kai ka san ba ƙoƙarin ka ya baka shi ba. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau.
Wanda kaga yana sallar dare, Allah ya zaɓe shi. Duk wanda ke iya tsayuwa a cikin dare, to kar ya bakin cikin ko me ya same shi a rayuwa. Wallahi ƙarshe wannan abin zai zama alkhairi. Babu abin da ke sa Allah madaukakin sarki ya sa mutum ya fi ƙarfin matsalolinsa a duniya da lahira kamar sallan dare. Babu abin da ke sa mutum ya fi ƙarfin maƙiyarsa kamar sallan dare. Babu abin da ke sa ka samu garantin samun duniya da lahira kamar sallan dare. Lokacin da Allah subhanahu wataala ke so ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci duk duniya, ya canja ma duniyan tafiya gaba ɗayan ta, ya juya ta, da Allah ya kalli zuciyarsa sai ya gina ta da sallan dare, domin da wannan ne kaɗai za ta iya aikin da ya kamata. Shi yasa ya ce: "Ya ayyuhal muzammil", ya kai wanda ka lulluɓa, ba lulluɓa ce mafita ba, kum, tashi tsaye ne. Qumil laila, tashi kai sallah a cikin dare, illa qalila, face kaɗan. Nisfahu, in kana da ƙarfi sallaci rabinta, aw inqus minhu qalila, ko ka rage kaɗan daga ciki, in ma za ka iya fiye da rabin, gwargwadon dai damar da kake da shi. Ko raka'a biyu ne ta minti 5 dai kan fito alfijir kai, ko minti 3 ne ka dai yi, Allah ya sa ka cikin masu yi din. Aw zid alaihi, ƙara akan abin da kake iyawan ka samu iko. Warattilil qur'ana tartila. Da duk Allah ya dinga faɗa inna nashi'atal layl, wai me yasa ake mai wannan ginin? Dalilin shine inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Za mu saukar da wata magana mai nauyi, masoyanka za su koma makiyanka. Wanda kake gani yana son ka, daga zuwanka da wannan saƙon zai rikice zama maki. Wanda yake baka zai hana ka. Shi yasa da bala'i ya bala'i, dole ma kai hijira ka koma Madina, saboda masu badawan babu su, sun yanke, masu taimakon sun koma kuma masu su ne masu rusa shi. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala sai nuna masa sakamako a can ƙarshen suran, sai ce da shi: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl." Allah ya san kana tashi kai sallah a cikin dare, kuma kasuwancin ta ci riba. Dan a ƙarshe ya ce da shi: "Inna Allaha kana ghafurar rahima." Shine ƙarshen sura. Allah ya maka gafara kuma ya yafe maka. Kuma ga da'awar sannan yana kallo bai bar duniya ba sai da ta zo ta mamaye duk duniyan, aka koma ƙarƙashin faɗinsa. To wannan Allah na kawo shi ne saboda mai koyi da hakan, mu ma ya zamto mun samu mun ɗosano daga wancan albarkan da Allah ya bashi. To shine sai malai wannan rubuta littafin ya kawo hanyoyin da zaka bi cikin sauƙi ka rinka sallan dare, domin ita sallan dare tana daga cikin ibadan da zunubi ma ke sa a ƙwace ma mutum. Ba wanda bai santa, duk wanda ya ji falalan da ke ciki sai ka jiran shi yana so, duk wanda ya ji hadisanta sai ya ji yana so, amma wanda ke iya yin ta kuma ba su da yawa. To galibi laifuffuka, musamman laifi na ido na kallo, idan mutum na kallace-kallacen da Allah bai so da rana, to Allah bai yadda idanuwansa su buɗe a cikin dare, sai dai dinga sharan bacci cikin dare. Kuma za ka yi mamakin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sukan wanda ba sa sallan dare, ya siffanta su da cewa himarun bin nahari jifatun bil layl. Da rana suna aiki kaman jakuna wurin neman abinci. Ba Allah ya ce waje alnan nahara ma'asha ba? Da rana zaka ga an dage ana ta neman tuwo malam. Ya ce amma kuma jifatun bil layl, in ka bi gidajensu cikin dare yadda ka san mushe, ba wani motsi ta ana karanta Qur'ani a cikinsa. To waɗannan laifukan ranar suna iya sa a shiruntar da darare.
Alam ya ce ka sani anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Daga cikin abin da ke nuna darajar ɗan adam a duniya, ka fito kowa na shakkar ka, ka fito kowa na haba haba da kai, ka fito kowa na tsoron ka, haibar ka Allah ya dinga nuna mutane kai wani dugu zaman zaki ne a cikin su. Wannan abun yadda Allah ke jawo wa mutum, wallahi sai yana qiyamul layli, in ji mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammadu. Wa'lam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli. Ya kai Annabi Muhammad, ka sani lalle darajar ɗan adam, kimarsa, martabarsa shine ya tashi da daddare ya dinga sallah. In kana wannan, wallahi tallahi hatta mutane sai sun fara tsoronka. A dinga ganin ka tara alhalin baka da komai, a dinga ganin kana da ƙarfi alhalin babu ƙarfin, a dinga ganin kai ɗin nan wani Kicima ne, alhalin ba wani abu, kawai sharaf ne da daraja da martaba da kima Allah ya dura a cikin fuskarka da cikinka da jikinka. Al'umma suke ganin sa a haka, alhalin wallahi tallahi kai ba komai bane. Amma Allah zai nuna mutane kai wani ne, sai kowa ya dinga tunanin cewa ya za a iya tunkare kama tukunna. Wanda abin da ke jawo haka shine qiyamul laili. Allah ka ba mu ikon aikatawa.
Sallan dare, duk wani mafita da ka sani, wallahi yana cikin sallan dare. Ba ka yin sallan dare, ba ka yin sallan dare, ba kwa yin sallan dare. Wallahi sallan dare mafita ne na kowane irin damuwa. Sallan dare biyan buƙata ne na kowane irin buƙata. Sallan dare ɗaukaka ne na duk wanda yake son ɗaukaka. Sallan dare, duk wani alkhairi da kake nema na duniyar nan, wallahi ya tattari ya haɗa a cikin sallan dare. Duk mai hankali, duk mai hankali wallahi baya bacci cikin dare. Suna cewa turidul izza summa tanamu laylan. Kana son samun buƙata, kana son ɗaukaka, kana son arziki, kana son biyan buƙata, sai kuma ka ce kana bacci yanzu, ka ce kana yin bacci cikin dare, kana kwantawa cikin dare gaba ɗaya kana yin bacci. Wal jununu fununun. To wallahi hauka iri iri ne. Duk wanda yake kwana gaba ɗaya daren shi yana bacci, baya tashi ya roki Allah, kuma ya ce yana son biyan buƙata, to wallahi kwakwalwan shi ba lafiya ba ne, yana da matsalan ƙwaƙwalwa. Shi yasa al-Imamu Tirmizi da Ibn Khuzaima wato sun rawaito hadisi daga Abu Umamatal Bahili cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi qiyamil layli." Yace ku riƙe sallan dare,